Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, kutubanmu ta yau, insha Allahu, tana magana akan wasu daga cikin halaye na musulunci waɗanda yake wajibi a sifantu da su kuma a nisanci kishiyoyinsu. Ɗaya daga cikin wannan shine adalci, nisantar zalunci. Zalunci shine kishiyar adalci. Idan mutum ya sifantu da sifa ta zalunci, kaga babu adalci tare da shi. In ya sifantu da sifa ta adalci, babu zalunci tare da shi, kiyoshin juna ne. To wajibi ne musulmi ya nisanci zalunci, ya sifantu da sifa ta adalci. Kuma adalci cikin kowane ɓangare ka yi adalci, komi na rayuwarka ka sa adalci. Gakka yadda da zalunci, zalunci bala'i ne, musiba ne duniya da lahira. Ba ya haifa mai shi alkhairi, bai haifa mai shi ɗa mai ido duniya da lahira. Zalunci haram ne a littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malaman musulunci baki ɗaya na duniya. Allah Maɗaukaki ya ce, azzalimai ba su da wani masoyi wanda zai isan musu ga al'amarinsu, ba su da wani mai ceto wanda ake wa ɗa'a a saurari ceton shi. Babu wani wanda a haka nan gare su. Haka kuma Allah ya ce, azzalumai ba su da wani mai taimako, ko ɗan uwa ko ba ɗan uwa ba, babu wani wanda zai taimaka masu. Hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawan hadisai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kiyaye daga zalunci, ku ji tsoron zalunci. Don mi? Don ko zalunci dufai ne ranar alkiyama. Sannan ku ji tsoron rowa. Abin da ya kai matuƙa na rowa shi ake ce ma ashuhu, shine wanda yake ablagu min al-bukhli. Wanda ke da rowa shine wanda bai iya taɓa nashi kuma yana son abin da ba nashi ba. Rowan nan ba ta barin shi ya ba da abin da an wajibi a kan shi, wanda wajibi ne a kan shi, ba haƙƙin shi ba ne, wajibi ne ya ba da shi. Balai ya ba da abin da an nashi wanda ba a wajabta mishi badawa ba. Sannan tana kai shi ga ya nemi abin da ba haƙƙin shi ba, ya mai da shi nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, don ko rowa da kuke gani shi ya halaka na gabaninku. Rowan nan shi ya ɗora su akan su zubar da jinainansu, su kakkashe junansu. Yanzu duk kashe-kashen da aka yi a yanzu ana zubar da rayukan mutane a faɗin duniya, ba abin da ya kawo shi in ba shi ba. Sannan a handame dukiyoyin mutane, a cimma abin da ba naka ba ya zama mallakarka, ka kashe mai abu ka ɗauki abu, ka kashe waɗanda adda haƙƙi ka taushe haƙoƙinsu, ka ɗaukan musu hankali da rigimomi su mance da haƙoƙinsu da addaidai su yi magana ba su yi ba. Sun ka halitta abubuwan da suke haram gare su, su ka kai su ga yin sata, su ka kai su ga cin hanci, su ka kai su ga handama da babakere, su ka kai su ga canya dukiyoyin jama'a waɗanda ba nasu ba.
An karɓa hadisi daga Abu Huraira, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah da shi ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi sai kun mai da haƙoƙi zuwa ga masu su. Diyya da kaga ka tara abin da ba naka ba, lalle manzo Allah ce sai ka mai da shi. Ko ka mai da shi ga mai shi nan duniya ka huta, ko ka bari ka zo lahira inda ba ka da shi kuma dole sai ka mai da shi. Za ku mai da haƙoƙi ga masu ranar alkiyama. Ƙari da ƙarau annabi ya ce sai an yi ramuwa ga akuya wadda ba ta da ƙaho, wadda wata akuya mai ƙaho ta tune da, sai an yi musu ramuwa, sai an amshi haƙƙin waccan wadda aka tuna an maida ma, wadda aka tuna an maida ma, sai an amshe shi ga wadda ta tune ta an maida mata. Wannan dabbobi kenan wa. To me zaka ce ga kai mutum, kai da ka ɗauki amana, ka yadda zaka ba da amanar? Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kaga amana ga sai da an ka azama ƙasa, sammai an aza musu, ƙasa an aza mata, duwar watsu ma ga sunan masu ƙarfi an aza musu amanar ga, suka ƙi yarda su ɗauke ta, amma mutum ya tara kai ya ɗauka ya yarda. Mutum ya ɗauki abin da zai cuta ma kai ne da kai ne, kuma da ya ɗauki amana ga kuma sai ya ƙi bayar da ita, sai kaɗan kaɗan daga cikin mutane. Har da wata magana ta banza cewa ai amana langabu ce. Saboda haka in ka samu ka ci sauƙin ci, daɗin ci gare ta, amana shi kenan. Kana sanin ba langabuta ba, radda Allah ya tambaye ka ita ranar alkiyama. Radda an ka tsare ka gaban Allah baka gusawa sai ka yi bayanin kwata filla abin da ya shigo hannunka da inda ya shigo da inda ya fita. Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi zalunci gwargwadon taƙa ɗaya na ƙasa za a rataya mishi shi ranar alkiyama, tun da ƙasa ta bakwai za a yanke a aza mishi. Akwai aiki ko babu? Ashe in mutum ya zalunce ka ƙasa ka ji tausan shi kawai. Akwai ranar ƙyandillanci. Tun nan duniya sai ya ga abi ne kamin ma a zo lahira. ‘Yan uwa musulmi, hadisi ya zo a Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yi ma'azzalimi talala, in koyar riƙe shi to bai kuɓutar da shi, bai saki ne, ba yadda za a yi kuce, ba mai taɓa ta ga Allah. Radda duk Allah ya riƙe azzalimi ran nan ba mai kwata shi, ran nan ƙarya ta ƙare ma azzalimi, radda duk Allah ya riƙe shi. Amma Allah na iya ƙyale ka kai ta zaluncin ka kamar bai yi ma komi, kamar ya ƙyale ka. In ita lalace akwai lokacin da za ka maka, don shi Allah inna rabbaka labil mirsadi, Allah ba gaggawa yake yi ba, don babu sadda lokaci zai kucce mishi, bale sadda ya samu lokaci ya ce yayi tun lokaci bai kucce mai ba. Kai azzalimi wanda kake samun ɗan mulkin ka ga cokali na ɗan lokaci, kai ka ce bari ka yi ka ƙare tun shekara 3 ko 4 ba su ƙare maka ba, ko 6 ko 7 ko 8. Kai ka cewa bari ka yi cikin lokacin ka tun lokacin ka bai hita ba. Shi Allah nashi lokaci bai hita. Mulkin Allah na dindindin ne, ba ya ƙarewa. Saboda haka Allah ba ya gaggawa. Sai ya ma'azzalimi talala ya ƙyale shi yana zalunci. Kaji yadda Fir'auna ya yi shekaru yana yankan ɗiyan mutane, Allah ya ƙyale shi kamar ba zai kama shi ba.
Ka san dai iyakar zalunci ɗiyan mutane. Ɗiya in aka haihi ɗa namiji a kawo mai ya yanke, a yanke ɗa namiji, in aka haihi mace a barta. Akwai zaluncin da ya fi wannan? Amma kuma Allah ya ƙyale shi kamar bai ga yana yi ba. Sai radda ya kama shi, sai gashi yana raki, yana tuba lokacin da tuban ba ta karɓuwa, an hurci lokacin tuban gare shi. Ya yi imani lokacin da lokacin imani gare shi ya wuce, Allah bai karɓa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan aya, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadhahu alimun shadid. Ya karanta wannan aya ta zan dalili game da wannan hadisi, don wannan hadisi ya zan sharhi ga wannan aya. Daga Mu'azu, Allah ya da shi, Mu'azu bin Jabal, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu bin Jabal ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni. Kun san da shi da Abu Musa al-Ash'ari annabi ya aika zuwa Yaman, da ya aika ɗayan daga ba sai ya aika ɗayan. To abin da ya ce ma Mu'az lokacin da zai ta, ya ce to zan aike ka ga mutane da suke Ahlul kitabi ne, masana ne, masana littafi, ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Kun ga farkon abin da mai wa'azi zai yi kira gare shi, in dai mai wa'azin ƙwarai ne ba ɗan bura-bura ba, me zai fara kira zuwa gare shi? Tauhidi. Annabi ya ce Mu'azu ya kira su zuwa ga tauhidi tukuna, su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, su shaida Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah. Farkon abin da za ka kiransu, annabi ne ka karantar da sahabin shi yadda zai yi wa'azi. Yanzu duk wani kwamiti na tsara wa'azi da duk wani mai tarbiyyantar da wa'azi da duk wata makaranta da ake karantar da wa'azi ba ta kai wannan makarantar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wadda yake renon masu wa'azi, renon shi kuma shine reno har alkiyama ta tsaya. Yake koya ma sahabin shi yadda zai yi wa'azi, ya ce farkon abin da zaka kiran su zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Farkon abu na farko kenan, gakkace musu komi bayan wannan. Duk wani magana sallah, a ai annabi sauran shekara 3 ya bar Makka an ka fara saukar da wajibcin sallah. Duk shekarun da ya yi shekara 10 a Makka duk na kira zuwa ga tauhidi ne. Sauran shari'o'in musulunci sai Madina an ka saukar da su. Haddan kana rikitacce ɗibgagge ka ce a'a mu dai a bar dai magana aqidan nan, magana aqidan nan dai a barta a karantar da mu sallah. To wada ka sallah? Mutumin maza wada ka sallah? Ka ce a bar karantar da aqida, wa za ka wa sallah? Wanda baka sani ba ka wa sallah? Baka san Allah ba za ka yin sallah Allah ya karɓa? Allahn dai za a karantar da kai da sifohin shi da sunayen shi yadda ya karantar, kuma ba da wani da bai ta ce da ya karantar ba, yadda annabi ya karantar haka za a karantar da kai. In ta yi ma daɗi, in ga ta yi maka daɗi, in ba ta yi maka daɗi ba masu ɗauka za su ɗauka. Amma magana wai a bar karantar da aƙida a kawo karantar da sallah da azumi da zakka, to wa za a koya ma sallah da azumi da zakka? Musulmi ake koya ma? Muminai ake koya ma sallah ko waɗanda ba muminai ba? To ya kaka zama mumini babu aƙida? Baka san Allah baka zama mumini? Ba mu karantar da kai sallah sai mun karantar da kai Allah. Ba mu cewa ka yi ma Allah sallah sai mun ce ka san Allah takuna. Don haka annabi ya ce ma Mu'az, Allah da shi, Mu'az, farkon abin da za ka kiransu zuwa gare shi shine ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Kira su zuwa ga kalmar shahada. Kuma kowane manzo da shi an ka aika shi aiko. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula Ani ibudullaha washtanibu taghuta. Ani ibudullaha, la ilaha kenan. Washtanibu taghuta, washtanibu taghuta, la ilaha kenan. Ani ibudullaha shine illallah. Wannan gaba ɗaya abin da take karantarwa kalmar shahada, la ilaha illallah. Dun annaba abin da suka kira al'umma su kenan. Su bauta ma Allah shi kaɗai, babu abin bauta sai shi. Ku bauta ma Allah shi. Malamai suna da fassarori guda huɗu waɗanda suka yi ma wannan kalima, amma fassara guda kawai a daidai. La ma'buda illallah, la khaliqa illallah, la hakima illallah, la ma'buda bi haqqin illallah. Duk waɗanga fassarori guda huɗu mallamai sun kai su, amma fassara guda tal'at ta ƙwarai, la ma'buda bi haqqin illallah, ita dai fassara ƙwarai wadda ta zo tare da ayoyi da hadisai suka tabbatar da ita. Amma duk fassarar da za ka yi, fassarar da bai ta duta. In ka ce la ilaha illallah, la khaliqa illallah, ba shi take karantarwa ba, tauhidin uluhiyya take karantarwa. Wannan la khaliqa illallah tauhidin rububiyya ne, Fir'auna ma na da shi da Abu Jahali. In ka ce haka nan baka tsere ma Abu Jahali da Fir'auna ba. In ka ce la khaliqa illallah, ai baka tsere ma mushrikan Makka waɗanda annabi ya yaki da su ba. Ka tsere musu ga tauhidi balai, ai baka tsere musu ba. Duk sun sani la khaliqa illallah, kowa ya sani. Komi mushrikin mushriki ya sani, komi mushrikancin mushriki ya sani, komi kafircin kahiri ya san la khaliqa illallah. Sai dai in ya mukabara, amma dai ya sani. Don haka fassara la ilaha illallah da cewa la ma'buda illallah ba fassara ƙwarai bace, don akwai ma'abudatu kasira. Ai ana bauta ma gumaka, ga sunan Sulata da Uzza da Manata da Shehu Usmanu da Abdullahi da Muhammadu Bello, ai duk suna nan ana bauta musu, amma abubuwan bauta ne? A alama abuda bi haqqi illallah, ma'abudatu kan suna nan ana yi, mushrikai na nan suna bauta musu. Don haka wannan in kace la ma'buda illallah baka fassara kalmar ba, baka ba ta fassarar ta ba. Haka nan in kace la hakima illallah, ba mai hukunci da Allah, har yau baka ba ta fassarar ta ba. Amma la ma'buda bi haqqin illallah, babu wani abin bauta da cancanta bauta in ba Allah ba. Abubuwan bauta suna da yawa. Sannan abubuwa masu, wasu masu halitta, babu wanda ya yarda da akwai mai halitta in ba Allah ba. In ka ce haka nan baka tsere ma kowane mushriki da kahiri ba. La hakima illallah, akwai masu hukunci hukunci ba Allah ba, amma hukumar jahiliya ne, ba hukuncin Allah ba ne, ba hukuncin daidai ba ne. Ka riƙe hukuncin wani ba Allah ba, kai shirka. Muddin ka yarda da daidai yake. Saboda haka annabi ya ce ma Mu'az ibn Jabal, farkon abin da zaka kira mutanen Yaman, Ahlul kitabi ne, ka kira su zuwa ga bautar Allah kawai, babu abin bauta sai Allah, kuma Muhammadu manzo Allah ne, ni manzo Allah ne. Su ba da shaida haka tukuna. In sun ba da shaida haka, to shikenan an hurci wannan wurin. Mataki na farko an ɗauka, yanzu ana iya karantar da su wasu abubuwa na shari'o'i waɗanda ba su ba. Amma ka zo ka isku mushriki mai bautar gunki, ka ce mai ga yadda aka sallah, a yi rukuyi kaza, wahalar banza ta haka yayi. Shirme ne haka, ai ba wa'azi na kai ba. Ka zo ka isku mushriki ka ce sallah za ka koya mishi. Fara sanar da shi Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun yi da'a ga haka, sun yarda da mi kenan, ba wani abin bauta sama da ƙasa in ba Allah ba. Kaga sun aje bautar gumakansu ko? Sun aje bautan malamansu ko? Wattakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Ka san mafi yawa abin da sun karika, mallamansu sun karika koma da bayan Allah. Saboda su Ahlul kitabi ne. Bautan malamansu suke yi.
To in sun yarda da ba a bauta ma kowa sai Allah, sun yarda da babu abin da addinin gaskiya sai wanda manzo Allah ya zo da shi. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Me amma ana shaidar Muhammadu Rasulullah? Da'atuhu fima tasdiquhu fima akhbara wa da'atuhu fima amara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allahu illa bima shara'a. Ai shi amma ana wannan kalma ai gon ai ma annabi da'a ga abin da ya horo da shi gon. Sannan a gaskanta annabi ga duk abin da ya ba da labari, ko ya yi maka daidai ko bai ma daidai ba. In manzon Allah labari ne ya ba su duk abin da ya shafi ko lahira ko duniya, in ya ba da labari dole ka gaskanta. Gakka ce kai wagga magana annabi ta inganta, ka ce kuma akwai abin dubawa a ciki. Me abin dubawa? Da ka ce akwai abin dubawa, kamata ya kawai a kace ka kulli ga baya, a tauka ma kulli ko a shure ka. Inda ana mari sai mu ce a daɗe ka mari ka faɗi. To da ba a mari sai mu ce a shure ka can ka tai ka na kasa. Ka ce akwai abin nazari, nazari mi za ka yi? Kai da an makawo kake nazari, ga mai gani ya faɗi. Annabi aka gani shi ya faɗi. To kai ka ce akwai abin nazari, akwai abin duba, me za ka duba? Duk abin da annabi ya faɗi imani ya kai da shi, gaskantawa akai. Duk wata gani abin bako, a to ba annabi ya ba da labari ba, mala'ikin mutuwa ya zo wurin Annabi Musa cewa rayuwa ta zai karɓa. Annabi Musa ɗaɗe shi mari sai da ijiya ta cire, ya koma Allah ya maida mai ijiyar. Kana ganin wanga ya yi mamaki, ka ce a kai wanga ba ta yi a karɓa. Duk wanda ya ganin mamakin abu, inda annabi ya faɗi, gaskanta kawai. Shi ya zo da addinin, mi ka sani kamin manzo Allah zo da shi? Da kai da uwarka da ubanka komai ba ku sani ba, makahi kuke. Annabi ya zo ya baka labari, ka ce wai wanga akwai abin mamaki bai gaskantuwa. To dole ne a gaskanta manzon Allah. Wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisanta duk abin da annabi yayi hani gare shi kuma yayi tsawa gare shi. Duk abin da annabi yayi hani dunkule, iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ka nisanci bid'o'i gaba ɗai. Shirka a dunkule annabi ya faɗi, man mata fa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala nar. Ka bar kiran kowa, da Shehu da Tijjani da manzon Allah da Isa, kowa ka bar kira. Da ka kira wani kan mutu kana kira ne, ka tabbata wuta. Duk abin da annabi ya faɗa ka nisanci. Duk abin da annabi ya hana, ya hana shirka, ya hana bid'a, ya hana zalunci, duk abin da annabi ya hana to ka nisance shi. Shi amma ana shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, da cewa ba a bauta ma Allah da komi sai da abin da annabi ne ya shar'anta shi. Nan magana take ba. Ba a bauta ma Allah da komi in dai Allah na za awa bautar, to sai da abin da annabi ya shar'anta shi. Wani malami ya ce ma ka yi kaza, wallahi in sun cika duniya da sama har ƙasa, in dai malamai ne suka ce ma ai ba annabi ba, wallahi aikin banza ne, ko kai ba ka da lada. Da tsohon mallami da sabon mallami da wa, in dai ba annabi aka samo gare shi ba, to wallahi ko kai aikin banza ne, Allah bai so. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ai annabi ya ce hadisi a Bukhari da Muslim, riwayar Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Bukhari da Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Aisha matar manzo Allah ta rawaito shi. Gakkai tunanin wai akwai wani abu da za ka yi ba daga manzon Allah ya hito ba a baka lada. Komi kyau ne, komi yawa ne, in ka iya ka mutu kana yi, ka yi ta yi haka mutu, wallahi aikin banza na, Allah bai zai baka lada ko ta biyar ba. Ga wanda ya aiko da addini, kai ka samu wata taka hanya ta daban, to ina za ta bulle da kai? Wuta za ta yi da kai. Amma hanyar da ka bi in dai ta manzon Allah ta, to ka bi hanya ta ƙwarai. Faqad istamsaka bil urwati al wusqa, ka riki kige ƙwarai kenan in dai hanyar manzon Allah ce. Amma duk hanyar da ba ta manzon Allah ba, hanyar wuta ce. Zane manzon Allah yayi, Sallallahu alaihi wasallam, an ji Abdullahi bin Mas'ud yayi layi tsakiya, ya dawo gehe yayi layuka, ya dawo gehe, ya ce to wannan ita ce hanya ta tsakiya, ga ita ce musulunci guda ce tal ita. Amma waɗanda da kuke gani duk 'yan hanyoyi ne, bidi'o'i ne, hanyoyin ɓata ne, ɗariƙu ne na sufaye. Duk ɗariƙar sufi hanya wuta ce. Wa sufi bayan mahaukaci, da duk kaji an ce ga sufi to mahaukaci ne. Mahaukata ne sufaye. Kaji annabi ya taɓa ce mai wani sahabi ne sufi? Sufi mahaukaci ne. Da kaga sufi kaga mahaukaci. To mutumin da ya rato ta zuwa haga ƙasa, to wani mahaukaci ka bi wanda ya yi shi. Faɗa min mahaukacin da haka bi wanda ya yi shi. Mai tasbaha har ƙasa. Ya zo yana cewa ka kira wani, baka isa ka kira Allah ba. Akwai wani wanda bai isa kira Allah ba? Wai sai dai ka kira wani shi ya san Allah. Kaga ɗibgagga hauka kenan, aka so a raba ka, a aza ka bisa ga igiyar ruwa, ka zo ka halaka. Katin banza, wani malami ne yana tafiya tare da muridin shi, sun ka shiga ruwa, sai ya kira Allah, sai ya nuce, sai da wai malamin nashi ya ce mai to abin da ya sa kai haka nan, ni ya kamata ka kira ba Allah ya kamata ka kira, don kai baka san Allah ba, ni san Allah, da ka kira ni shikenan sai ka tsira, ni da ni san Allah. Kaga hauka. Wai kai baka isa kira Allah ba don baka san Allah ba. Sai dai ya kira shi, shi ya san Allah. Ɗan nema ɗiyan mahaukata gaba ɗai. To in ba ɗan mahaukaciya ba, wa aka cewa ka bar Allah ka kirawa ne, ka yadda. Ai da kaga wannan kaga ɗan mahaukaciya kenan. Da haukakku da shirmenku duk gaba ɗaya ba ku iya hana a karantar da aƙida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta fi ƙarfinku, ta fi ƙarfin malamanku, ta fi ƙarfin uwayenku, ta fi ƙarfin sarakunanku na gargajiya, ta fi ƙarfin lalatattun 'yan siyasarku, ta fi ƙarfin 'yan iskan malamanku na fada. Duk ta fi ƙarfin su ga aƙida da gani, wallahi ku bar ta nan ku zauna lafiya. Shi ya hutawarku. Duniya ku zauna lafiya, in kun tafi lahira ku shiga wuta, amma dai hutawar ku duniya wallahi ku bar wa ga aƙida. Wannan da'awa ta fi ƙarfin kowa in gaya maku. Amma duk wanda ka iyawa to ban mu hasar da shi ba, ya ci gaba. Wallahi duk mai faɗa da mu akan wagga aƙida ba mu baka hankuri ba. Yi maza ka ɗauki kayanka na faɗa. Taran mu Allah ya tare ka, turan mu Allah ya ture ka, shuran mu Allah ya shure ka wallahi. Duk abin da ka yi mana wallahi Allah zai yi maka. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Wallahi duk makircin da kuka yi, miyagun malaman fada, miyagun 'yan siyasa, miyagun sarakunan gargajiya, wallahi duk shegantakar da kuka, inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana nan yana ganin ku. Kuma ba wallahi ragewa ba mu yi bale mu bari. Ba wai mu bari ba, ko ragewa ba mu yi. In kun ga abin da ba mu faɗi ba, gani ne abin mu yi ba. Wallahi in mun ga nasi daga annabi, in uwarka na mutuwa in mun haɗe shi, wallahi sai mun haɗe shi. Ba wai kai ka mutu ba, ko uwarka ka mutu a ta ta mutu. Mubaran sai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Imam Shafi'i ya faɗi wani hadisi da ke gani ingantacce, wani ya ce mai, ya kai Baba Abdurrahman, yanzu kai kana bisa ga wannan? Ya ce a'a, jiki ne kama makarkata. Ya ce shin yanzu ni kana ganin halan Kirista ne ni, ko kana ganin daga coci ne hito? Ni ka ganin hadisi ingantacce in ruwaito hadisi daga manzo Allah ka ce wai ba ni faɗi ne ko ban bisa gare shi kuma in saba mishi. Yace wallahi duk hadisi da ya hito daga manzo Allah ina akan shi. Duk magabata haka suke. Idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Wallahi hadisan gana manzon Allah da kuka gani, wallahi in mun kaga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce da an haɗu da kai a ɗaɗe kamari, wallahi da mun haɗu da kai ɗaɗe kamari za mu yi duk abin da kai sai dai in dai hadisi na daga manzon Allah, wallahi abin da kaga mun ƙyale ka sai wanda annabi bai ce mu yi ba. Saboda haka in kana tunanin wai rikicinka da lalacinka yana hana abi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ci gaba da yi ka gani. Makircinka, yadda makircin mushrikan Makka bai yi ma manzon Allah komi ba, haka makircinka bai yi mana komi.
Don waɗancan mushrikan Makka uwayenka na kakanninka ne, sun rasa yin wani abu, sun kasa ga manzon Allah, haka mu ma mabiya manzon Allah haka zaka kasa da mu. Yadda jikokinka sun kakanninka sun ka kasa da manzon Allah, haka mu kuma za ka kasa gare mu. Baka cin nasara. Insha Allah ba za ka ci nasara ba. Amma ba mu ce ka fasa ba, gwada ka gani, kuma ka ci gaba ka gani. Kuma duk abin da ka gani kamar Allah bai san, mutane bai sani ba, Allah ya san kana yi. Duk wani zaure na wani mutumin banza da za a shiga a yi kuskus don a kulla mana sharri, da wani fada ta wani sarkin gargajiya da za a kulla don a kulla mana sharri, da wata majalisa ta wani ainihin ɗan siyasa da za a zauna don a kulla mana sharri, wallahi duk Allah yana ganin ku. Allah yana ganin ku wallahi. Kuma wallahi Allah in ku ba da gaske kuka ba, wallahi Allah da gaske yake. Yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in sun ka yadda sun kai maka da'a, to kai mi ka sanar da su Allah ya fardanta musu salloli guda biyar. Ashe jama'a yaushe aka karantar da mutum sallah kenan? Eh? Bayan ya san Allah sai an karantar da shi aqida tukuna, sannan aka karantar da shi sallah. Manzo Allah ce fa in ata'u lidhalika fa'alimhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. In sun yarda sun karɓa, sun yarda sun daina shirka, sun yarda sun karɓi ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sun yarda da biyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sanar da su Allah ya fardanta salloli guda biyar gare su yini da dare. Ashe kaga ba a koya ma mutum sallah sai ya san Allah, sannan a koya mai sallah. Shi yasa kaga karantar da wasu kai ba ta da amfani. Saboda mutum ya zo ya tara mutane, ko sallah ma ba ta kware yake karantarwa ba, ta malikiya yake karantarwa ba ta manzo Allah ba. Ha? Takbiratul ihram fardun wa qira'atul fatihati fardun wal qiyamu laha fardun. Shi a karantar da sallah. Kai annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, karantar da mutane sallah yadda manzon Allah yayi. Ɗauki sifatu salatin karantar da mutane sallah, in sallah za ka karantar da su. Amma qawaidu salati za ka koya musu sallah da shi? Wanda ma littafin da ba wanda ya san wanda yayi. In ka san wanda ya faɗa mana wanda ya qawaidu salati, faɗa mana shi wane na. Kila ma in ba a yi hattara ba kila Iblis ya yi shi. To in ba shaidan ya shi ba, faɗa mana wanda ya yi shi. Shi ko kace an ɓaci mai ƙawa'idi. To mai ƙawa'idi ya kai ƙara. Shi to kowane na ya kai ƙara. Amma mu mun ce ba littafi ne wanda daidai ka tsaya kana koyon Allah gare shi ba, kana koyon aƙida gare shi ba. To ka sanar da su Allah ya farzanta musu salloli guda biyar cikin yini da dare. To in sun kai da'a ga haka, sun ka yadda za su yi sallolin nan guda biyar kowane yini da dare, sallah subahi, sallah azhar, sallah al'asar, magriba, isha'i, sun yadda za su yi su kullun. To sannan ka tashi mataki na uku, ka sanar da su cewa Allah ya wajabta, ya farzanta musu zakka wadda ake karɓa daga mawadatansu. Ita ba wanda take farzu ainin bace, mawadata ake karɓa gare su, sai a maida ga talakawa. Kaga babu lahi a sa kwamitin zakka kenan, wanda ke karɓar zakka ya kula da yadda za a raba ta da adalci, wanda yake shi shugaba na musulunci shi ke sa wannan. Allah ya farzanta zakka da ake karɓa ga mawadata a ba talakawa. To nan sai annabi yayi wata magana, ya ce to in sun yi maka da'a za su ba da zakka, to haka shedin ka da manya-manyan dukiyoyinsu wajen karɓar zakat. Ka zo cikin raƙumansu za ka karɓi zakka, sai ka zaɓi amale wanda a ƙato, wanda shi ake ji da shi, shi akaro cikinsu, ka ce shi za ka ɗauka.
Ko ka zaɓi wata irin ƙatiyar sanuwa mai nono ka ce ita za ka ɗauka. Kaga wanga ba haƙƙin talakawa ne, amma kuma duk da haƙƙin talakawa ne ga a zalunci masu dukiyar. Sai annabi ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Kaga ga haƙƙin Allah, haƙƙin talakawa ka kiyaye, ga kai zalunci. Ga ka zalunci mai dukiya, kuma ga ka zalunci talakawan da za a ba wannan haƙƙin. Ga ka karɓi lalatatta wadda ba ta da amfani, sannan ga ka ɗauke dukiya zaɓaɓɓa cikin dukiyar mai dukiya. Sai annabi ce ka sani ba ta da shamaki tsakaninta da Allah addu'a wanda aka zalunta. Yanzu ga wata magana da annabi, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Mu'azu shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Wa ya naɗa shi? Manzo Allah ya naɗa shi zuwa ga wasu mutane, ya ce amma ya ji tsoron addu'a. Kenan waɗanda aka zalunta suna iya addu'a ko ba su yi? Kaga annabi bai ce ga su yi addu'a ba, amma shi wannan shugaban da annabi ya aika, shi na annabi ya ce ka yi hattara da addu'a waɗanda aka zalunta ba. To yau ka zama shugaban ƙasa, ka zama minista, ka zama kwamishina, ka zama ciyaman na local government, ka zama gwamna, ka zama kwamishina na wata ma'aikata, kai a daidai a yi ma wannan kira cewa ka ji tsoron addu'ar waɗanda aka zalunta. Kakka yadda kai zalunci. Fattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron wanda aka zalunta, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Annabi bai ce ga su yi addu'a ba, suna iya yi. Kuma annabi ya yi irin wannan addu'ar da kai ne. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Annabi ya ce ya Allah, wanda ya jibinci wani abu na shugabancin al'ummata ya wahalar da su, ya wahalar da su, ya kukunta musu, ya matsar da su, ya ce Allah na roƙe ka, Allah ka matsar da shi. Allah na karɓa addu'a annabi ko bai karɓa? In annabi ya yi abu abin koyi na gare mu ko ba abin koyi ba? Ya ce kuma Allah duk wanda ya jibinci wani abu na shugabancin al'ummata ya tausaya masu, ya Allah ka tausaya mishi, ya Allah ka tausaya mishi. Eh? Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Daidai ne mu yi irin ta ko ba daidai ba? To mun gani ko mun yi addu'a ko ba mu yi ba, mun ga ta annabi dai tana nan, ita Allah ya karɓa. Tun sadda ya yi ta tana nan tana biye da shugabanni har yanzu. Tun sadda annabi ya ta tana nan tana aiki. Cikin jihar ku kun gani ko ba ku gani ba? Mu tsaya nan jihar Sokoto. Ina raƙumin 'yan shi'a? Raƙumin 'yan shi'a ya musguna ko bai musguna ba? Allah ya musguna mishi ko bai musguna mishi ba? A? Ya musguna mishi. Aka tawo wanda ya canje shi. Ina ganin kowa ba sai na yi bayani ba. Wanda ya canje shi sai na yi bayani. Akwai wanda ya ce ya musguna mai? Ni ban sani ba. Sai ‘yan shi'a ana sa su cikin musulmi balai. Ai min amri ummati, annabi ya ce al'umma ta. To ‘yan shi'a cikin al'umma annabi suke? Ha? Waɗanda sun ce annabin su daban, addinin su daban, abin bautar su daban, ƙur'anin su daban, ana magana al'umma annabi ka ce ‘yan shi'a. Bai kamata ka kawo su ba. Sun ce duk wani annabin da, duk wani Allahn da khalifar annabin shi yake Abubakar Siddiq, wannan abin bautar su ba abin bautar su ba, kuma annabin ba annabin su ba. Duk wanda, duk Allahn da yake Abubakar Sadiku shi a khalifa annabin shi, to wannan Allahn ba nasu ba ne, kuma wannan annabin ba nasu ba ne. Rubuce ki cikin littafin su ai. To ana cewa al'umma annabi, kun yarda da Abubakar shi a khalifan manzon Allah? To Allahn da duk Abubakar shike khalifan manzon shi, to su ba Allah su ba ne, haka sun ka faɗa da bakin su, kuma rubuce a cikin littafin su. Saboda yan kana magana, ana magana al'ummar annabi, gaka kawo yan shi'a. To mu taho mara burki, mara burki shi kan kowa ya ji jiki ne, kowa ya jiya. Bulala ta haɗe na gaba, haɗe na baya. In ta gaba haɗe na nesa gare ta, ta haɗe na kusa gare ta. To haka ya yi shi, ko na kusa gare shi ba wanda ya ji daɗin shi. A? To, na kusan ma sun ja wahala. To, addu'a annabi ta bi shi ko ba ta bi shi ba? Yanzu ina yake? Yanzu ku dubi, in an ka nuna hoton shi ku duba ku gani, ashe sannan kayan mutane ne yake bisa gare su, kwaba ta kumbure yanzu fa ya kanzume, amana ta kama shi. Mara burki amana ta kan mai, amana ta kama mara burki. Addu'a annabi ta bi shi. Addu'ar da muka yi ta kama, Allah ya karɓi addu'ar mu, mu buƙatar mu yanzu ta biya. Mun ga mara burki yadda muka son mu gane shi. Allah ya gwada mana shi haka nan. Duk waɗanga da kuka gani fa, mu ne mun kai tsaye an ka zaɓe su. Raƙumin ‘yan shi'a mu muka yi kamfen bisa mimbari muka ce maza da mata kowa ya hito. Wallahi wani bai taɓa jefa ƙuri'a ba in ba lokacin shi ba. Aka fito aka zaɓe shi, ya ce wallahi abin gada ya kai don addini ya kai. Kun san ana yaudarar mumini a gwada mai addini. Mu ya yi mana rantsuwa wallahi tallahi don addini ya kai, wallahi muƙamin ga in ba don addini ba shi bai buɗe komi ga muƙami yanzu, addini ya kaso. Muka zo mun karuha mai baya. Sai ga mu mun ƙare da shari'a da shi shekara 7 muna wahala da shi. Shekara guda ɗaya mun ka zauna lahiya da shi. Shekarar da ya hau. Sauran shekarun shi 7 duk na artabo na tsakaninmu. Duk na rikici na. Duk na cin amanan mu ne. Wai mun yanka doki an kai mu gidan yari shekara guda da kwanuka. Wai doki, me mun ga doki sun ka yanka. To dokin naka ne? Mun sha faɗi. Wallahi in baka yi hattara ba, gaba ɗaya duk wanda bai yi hattara ba ya yarda uwa ta ta zango ɗiya an ka kai ta kasuwa, wallahi muna sauta mu yanka. Ka yarda uwa ka ta zango ɗiya ka gani in ba mu yanka ta ba. Ko babanka ya zan doki a kai shi kasuwa in ba mu so shi mun ka yanka ba. Duk mai yarda ya suka kace uba ne ya zan doki ko uwa ta zan godiya. Da kuɗinka an ka saye? Ko an ce kai ka zo ka ci? Ba a ce ka zo ka ci ba, ba da kuɗinka aka saye ba. To saboda me? Muka taho muka goya ma magatakarda baya. Shi ɗaya cika mana alƙawali har ya gama mulki ne bai taɓa mu ba, bai taɓa addinin mu ba. Alƙawalin da ya muna ya cika. To yanzu ga muna cikin wata sabuwar gwamnati, ita kuma muna nan muna dubin kamun luddayinta. Lokacin magana in yayi magana muka yi. Kamun ludayinta muka dubi, amma kuma akwai nasihohi. Wallahi mutanen gabas, in kuka zo Giyawa, shekaran jiya ne an ka kai hari Giyawa, An kwashi mutanen da su ma ba su san ko nawa ba ne. Yau ina saurare a Bisham, ba su san ko mutum nawa ma an kwasa a Giyawa ba. To amma alhamdulillah, mai girma gwamna ya alkawali. Ya ce in kuɗin Sokoto suna ƙarewa, in kuɗin jihar Sokoto suna ƙarewa a kan tsaro, to sai dai su ƙare, amma sai ya saman ma Sokoto tsaro. Haka ne ko ba haka ba? Wannan kun yi maraba da shi ko ba ku yi ba? Magana ce mai kyau ko ba mai kyau ba? Mun yadda kuɗin jihar Sokoto mu dai mun yadda su ƙare akan tsaro. Ko ebbe ba mu so a ba mu tsaro. Kuma talaka yau duniya ba abin da za ka yi ma talaka ka biya shi in ba ka samu mai tsaro ba. Abinci ka bari ya neman baka ne, yana da iya zuwa gona ya dawo lafiya lau cikin aminci. Yana iya zuwa kasuwa ya ciyo kasuwa ta ya dawo cikin aminci. Ka biya talaka in kai mai hakan. Yana iya fita kiyo ne ya dawo daga wurin kiyo ne lafiya lau. Ka biya talaka, bar shi ya nema maka ne abinci, saman mai tsaro. Muna da ƙasar da albarkar da a cikin ƙasar, in an bar mu mu ɗebi albarkar ta ishe mu, in ba a hana mu ba ta ishe mu. Amma yau gonaki nawa ne wuraren da ake noma miliyoyin buhuhuwa waɗanda an hana a nome su? ‘Yan ta'adda kuma sun ka hana. Yanzu haka wani wuri baka isa ka zo gonarka ba. Akwai abin da Kaduna sun kai jihar Kaduna, kuma wallahi ana sun ce lalle su sun ga nasara. To muna so mai girma gwamna ya gwada shi da kuɗinmu. Mun san jiha ba ta da ikon ɗaukar sojoji ko 'yan sanda, amma tana da ikon ɗaukar 'yan sa-kai. Saboda haka mai girma gwamna, yadda Kaduna ta yi, Kaduna sun ɗauki 'yan sa-kai mutum 7,000. 7,000 an ka ɗauka 'yan sa-kai. Sakkwato a ɗauki miliyan 1 'yan sa-kai. A ba su albashi, a ba su kayan aiki, a ga aiki iyawa da gama. A ba su kayan aiki. Sojoji sun yi kaɗan, ba su iya dunwa da 'yan ta'adda. Duk makaman da aka sojoji, 'yan ta'adda suna da su. Kuma wallahi 'yan ta'adda sun hijin tsoron 'yan sa kai bisa ga sojojin. Don haka shawarar da muka ba mai girma gwamna, ya yi ƙoƙari yadda Zamfara ta yi. Zamfara an ɗauki kowace local government an ɗauki 'yan sa kai 300. Kowace local government 'yan sa kai 300. Kaduna sun ɗauki 'yan sa kai 3,000, 3,000, 7,000. Don haka muna ba mai girma gwamna shawara a ɗauki 'yan sa kai. Kuma rashin aiki na yanzu in an ka ɗauki 'yan sa kai 1,000, kaga an kashe rashin aiki yayi. Sannan motocin da aka ce an sai ma mata waɗanda za a ɗauke su, rashin shawara mai kyau ne. Da an ba gwamna shawara, kai matasan ga namu da annan suna biraniya ba su da aikin yi, kai da abin a ce motocin nan an ce tsada gare su. An ce tsada gare su ko? Waɗanda za a ɗauka mata da su. Miliyan 20. To don Allah miliyan 20 mota guda agwagwa da buje nawa take saye? To a sayar su a ba yaranmu suna nan marasa aiki. A saye su a ba su, kaga an kashe musu rashin aiki, sun samu abin aiki su. Sai a biya su albashi su tahi, in ma kyauta ake son su rinka ɗaukan matan, ana kai duk inda aka so aka buƙata a ɗauke su a kai su. Ba rashin shawara, ba a ba shi shawara ƙwarai wadda ya kamata a yi, wadda za ta amfani jiha ɗin, wadda za ta amfani al'umma. Mutanenmu, yaranmu suna nan rashin aiki ya yi musu yawa, ba aikin yi. A saman mu matasanmu aikin yi. A ɗauki 'yan sa kai, a saman ma matasa aiki, a raba su da zaman banza. Wallahi in ba aiki an ka saman ma matasanmu ba, ta'addanci ba karewa zai yi ba. Wani matashi ya tashi bai da abinci, bai da komi, kuma yana kallon ka kai warin shi na kaɗan ka girme mishi, ga ka kana wa da kaso da dukiya, kuma ya san dukiyar su ta ƙasar su.
Wani irin tunanin shi da bai samai. Mista ya san inda aka samu bindiga bai samu, in ya samu sa kai ɗirke kai amshi kuɗi. A sabon mutane aikin yi, a kashe ta'addanci. Ba aikin yi, dole a yi ta'addanci. Saboda haka cikin matakan da ya kamata gwamna ya ɗauka, to a ɗauki matakai na saman ma matasa aiki. Ga sunan masu digiri, ga sunan masu NCE, ga sunan masu diploma, ga sunan da yawa waɗanda suka karanci rasin, ga sunan babu aikin yi, sun dawo sun zauna hannu rugume. Yaushe aka tunanin a zauna lafiya? Saboda haka a samar ma matasa aiki, a samar da tsaro, gwamna ya samar da tsaro, ya samar da tsaro, alƙawalin da ya yi muna ya cika muna wannan alƙawalin, ya sa kuɗin jihar Sokoto su ƙare, mu san sun ƙare kuma akan tsaro sun ƙare, mu mu tayi mu nemi abincin mu muna edimanci. Don da ma sha alƙawali a cika. Yana daga cikin alamomin munahuci alƙawali ba a cikawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa alamomin munahuci akwai alamomi guda uku waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya ba da labari zai yi ƙarya. Alamun munafuki ta ɗaya kenan. Sannan in aka ba shi amana yana cin amana, in an kai alƙawali da shi ya saba. Waɗanga alamomi guda uku kenan, alamomi ne na munafuci. Annifaqul amali ba annifaqul i'tiqadi ba. Saboda haka kowane irin munafuci da ƙarami da babba kamata ya musulmi ya hita daga ciki. Allah ya gafarta mana ya daidaitar da mu a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan shugabannin muna roƙon Allah ya shirye muna da su, ya aza muna su akan tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu kai ga fara yi musu bakar addu'a ba sai mun ga sun hambare. In sun hambare to yadda na ba wada na suka tayi haka, walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba canji. Fa in uttum udna, duk wanda yayi mai zamu yi, wallahi babu dan lele gare mu. Wallahi babu shugaban da dan lele gare mu sai wanda ya bi gaskiya. Wallahi in baka bi gaskiya ba, yadda ka ga mun wa na bara kai ma haka za mu yi maka. Iya ka zaman ka lahiya da mu ka bi gaskiya. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الظلم حرام كتابا وسنة وإجماعا. قال الله تعالى: ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. وقال تعالى: وما للظالمين من نصير. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء عن الشاة القرناء. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أرضين. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد. وعن معاذ رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإن أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله اليوم قبل ألا يكون دينار ولا درهم، إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه وحمل عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.